Ba wani saƙo da muka aiko daga gwamnati ko daga uwar jam'iyya. Kamar yadda kuka sani, ku je ku tsara, a saita, a daidaita, a sabunta, a zo mana da tsari wanda ya kamata. Duk wanda yake ganin a zauna, a sabunta, a tattauna, a yadda da juna, duk wanda yake ganin wannan ba daidai ba ne, to ina jin wanda yake so a samu tashin hankali. Kuma ba ma son tashin hankali a cikin wannan jam'iyya. Kowa yana cin gajiyar zaman lafiya da ake. Waɗanda za a zaɓa a shugabannin nan, a zaɓi wanda suka jajirce. Domin za a zo a yi zaɓe na ƙasa ga baki ɗaya, zaɓen gwamna da 'yan majalisa, zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya. Za a yi wannan zaɓe tsakanin jam'iyyu, kuma jam'iyya za ta taka rawar gani. Idan aka zaɓi waɗanda aka tsaye, aka fito da waɗansu waɗanda yake sai 12 rana za su fito ranar zaɓe, to kun san muna da matsala. Ko aka zo aka daidaita a kan in zaɓe ya zo za su je hotel su kwanta, su dinga waya suna jin me ake ciki. To kun san wannan abin nan da ake cewa ba za ni polo da gurgin doki ba. To saboda haka shugabannin jam'iyya su ma haka ne. Lokacin da za a zo a yi wannan zaɓuɓɓuka da na lissafa, suna nan a matsayinsu na shugabanni. Duk wani tsari na zaɓe su ne a gaba. Saboda haka dole ne mu ga cewa muna da barade na yaƙi sosai da sosai, ba na son zuciya ba. Domin komai namu muna so mu ɗauki kowa da kowa mu tafi gabaki ɗaya. Idan kun ga muna mitin da ministocinmu, za ku san cewa duk tafiyarmu ɗaya ce. In na je Abuja na kira 'yan majalisar tarayya, za ku san tafiyar ɗaya ce. Balle uwa uba 'yan majalisar jiha wanda kullum muna tare da su a nan. Saboda haka, kamar yadda aka yi caucus caucus ɗin nan, to muna son caucus caucus ɗin nan ku zauna na ward, ku duba al'amuranku. Shi sa muka ba ku sabon tsari. Muka ce a sa rukuni-rukuni na mutane daban-daban, kuma ku muka baiwa nauyi ku je ku sa. Ba mu ne muka zauna muka sa muku ba. Muka ce ku sa 'yan kasuwa, ku sa malamai, ku sa ɗalibai, ku sa ma'aikatan gwamnati. Duk wannan rukunin muka ce ku sa su. Balle uwa uba 'yan siyasa, dama su ne majority, su ne a ciki. Akwai masu zaɓaɓɓu, automatically su dama sun shiga cikin wannan caucus. To duk wannan mun zayyana ne domin a ɗinke ga baki ɗaya. Idan an zo ɗaukar yanke shawara, a yi ta ga baki ɗaya.